To masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tofa, wannan shi ne ake kiran ana wata sai ga wata. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Mai martaba shi da Hajiya sun yi tattaki sun je sun karɓo Kilishi da Amira a gurin 'yan sanda. Hakan ne isa Kilishi ta faɗa wa 'yan sanda wasu magana mara daɗi, kuma abin da ya ƙona wa 'yan sanda rai, abin da ta fara sai ta fara daga kan shugaban nasu, wato DPO, wato Chief gabaki ɗaya. Wannan dalilin ne isa shugaban 'yan sanda yake cewa tabbas ya tabbatar da Kilishi ba ta da tarbiyya, sannan kuma ya tabbatar da Kilishi ba ta da ɗa'a. A matsayinta na mai laifi har ta samu zar da ta dinga yaɓa masa wa'annan baƙaƙen maganganun. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin mai martaba. Abin da mai martaban ya yi, wato ko sarki, ya yi daidai, sannan kuma ya yi abin da ya dace. Bisa yadda mai martaba yake da manya, yake da mutunci, yake da martaba a cikin duniya, kuma yake da martaba a cikin al'ummarsa. Bai tsaya ya goyi bayan ta ba, sai yake nuna mata tabbas abin da ta yi ɗin zai iya sa ya ƙara ba da goyon baya shi da kansa ya sa a riƙe ta. In ya so a tafi da Amira, tunda ita Amira ta fi ta sauƙin kai. Kilishi ta faɗa wa mai martaba wasu maganganu, ta ce wayannan mutanen ba mutanen arziki ba ne, wayannan mutanen ba mutanen kirki ba ne ba. Wannan furucin nata shi yake kai ta kuma yake baro ta a wurin jama'a, ba ma ko iya wurin 'yan sanda ba. Bisa yadda Kilishi in ta furzar da magana ba ta tauna ta, kawai furzar da ita take yi, ba ta tauna ta. Hakan ne sa take zuwa take dawowa, ma'ana take ɓata wa kanta lokaci kuma take ɓata wa kanta da kanta rai. Wannan shi ne ake kira juyin juya hali. Haɗuwar Firizdo da Sumayya da Raba Gardama a gurin 'yan sanda ya jawo rigima mai girma, bisa yadda Firizdo da Raba Gardama suka so su uwarka ubanka a gaban 'yan sanda. Ba kuma komai ne yasa suka wannan dalilin ba face wayannan abubuwan ne ƙwaya biyu. Hakan ne isa Farzo ya fara nuna wa Aliyu dole sai an yi uwarka ubanka. Buɗar bakin Aliyu sai yake fara faɗa wa Raba Gardama waɗannan baƙaƙen maganganun. Na san masu saurare za ku ga kamar an yi mun ɗan yi ƙari a zancen mu, to ba ƙari muke ba, abin da zai faru a na gaba kenan muke fara faɗa muku shi tun a cikin wannan bidiyo. Saboda idan ka je ka kalla ka fahimci inda abin ya tafi kuma ka fahimci inda abin ya dosa. Aliyu ya nuna wa Raba Gardama wasu abubuwa, kuma ya nuna masa sanin doka, kuma ya nuna masa aiki yake shi ba hauka yake ba, sannan kuma aiki yake ba aika aika ba. Wannan abun ne ɓatawa Raba Gardama rai kuma ya jawo shi har cikin zuciyar tasa. Ya ce duk inda ake neman mutum mazambaci mai rabawa mace aure kuma mai hana ta zama gidan mijinta, babu irin ka Aliyu. Furcin da Raba Gardama ya dinga faɗa wa Alhaji Aliyu ɗan gidan ɗan gaske.